What's up, curious guys? Ko kun taɓa tunanin wani ƙasa ne yake kusa da sararin samaniya? Da farko dai za ka yi tunanin kamar ai wannan abu mai sauƙi ne kawai. Amma ba ina gaba mai sauƙi bane. Saboda farko ya kamata ka nemi ina ne yafi tsayi gaba ki da a duniya. Wanda na san dukkan ku wanda kuka yi primary kusan cewa Mount Everest ne. Ma'ana dai wannan tsibirin da ya wuce mita 9,000 a saman teku. Wanda hakan zai saka ka yi tunani, ai wannan tabbas shine rumfan wannan duniya. Sannan kuma kasan wannan Mount Everest ɗin ya kafu ne a tsakankanin ƙasashe guda biyu, wanda haka yana nufin cewa technically kololuwan wannan Mount Everest ɗin ya rabu ne wa ƙasashe guda biyu. Bangaren kudanci na wannan tsibirin ya kasance ne na ƙasar Nepal, sannan kuma ɓangaren arewaci na wannan tsibirin ya kasance ne na ƙasar China. To shin haka yana nufin cewa ƙasar Nepal da ƙasar China su ne ƙasashen da suka fi kusa da sararin samaniya kenan? A wannan ba shine amsan ba. Abu na farko da ya kamata ku sani shine duniyar mu fa ba wai da'ira bane kamar yadda kuka ɗauka. Duniyar mu a shimfiɗe yake, wato flat. A wasa nake yi. Amma kuma duk da haka duniyar mu ba wai da'ira bane daidai kamar yadda kuke gani. Saboda ƙarfin wannan wainuwa da duniyar mu yake yi da kuma gravity da rana yake da shi mai ƙarfi, wanda yake jawo wannan duniyar mu kusa da shi, wanda kuma duniyar mu yake wa wannan ranar tawafi, hakan ya saka wannan duniyar mu din ya ɗan jawo haka, ma'ana ya ɗan stretch haka, sannan kuma ya ɗan matsu a sama. Sannan kuma wannan ana kiran shi da suna centrifugal force. Sannan kuma kamar yadda kuka sani cewa duniyar mu fa ba wai flat bane, ma'ana ba wai sumulmul yake ba ko ina. Akwai kwari, sannan kuma akwai tsibiri, wanda hakan ne ya saka wannan kwari da tsibiri din ba wai perfect ellipsoid bane. A'a, zan iya cewa ga yadda duniyar mu yake, ma'ana idan aka sanya wayannan tsibiri da kuma wayannan kwari din suka kasance manya ta yadda za ku iya gani. Sannan kuma radius na wannan duniyar mu din akan equator na duniyar mu ya kasance da tsayin 21 km ne fiye da yadda yake akan pole na duniyar mu, wato North Pole da kuma South Pole. Hakan yana nufin idan kana so ka nemo inda ya fi kowanne tsayi a duniyar mu ko kuma inda yake kusa da sararin samaniya a duniyar mu, to dole ka nema ne akan wannan equator din. Sannan kuma idan ka yi duba na tsanaki, za ka ga akwai guda ɗaya, wato Mount Chimborazo, wani tsibiri ne na aman wuta wanda yake da tsayin 6000. Wani tsibiri ne na aman wuta wanda yake da tsayin 6000 meters a saman ruwa. Sannan kuma yana wani ƙaramin kasa ne da ake kiran shi suna Ecuador. Sannan kuma duk da cewa Mount Everest ya fi tsayi a saman ruwa, idan muka duba bambanci tsakanin wannan Mount Chimborazo ɗin da kuma Mount Everest ɗin, saboda shi wannan Mount Chimborazo ɗin yana kan equator ne, wanda hakan ya saka yana da wannan advantage na 21 km above sea level ɗin. To hakan ba zai saka ka kalli cewa akwai bambancin kilomita 2 tsakanin shi da Mount Everest, ma'ana dai ya fi Mount Everest da tsayin kilomita 2, wanda hakan ne ya saka wannan Mount Chimborazo ɗin da yake ƙasar Ecuador ya kasance shine inda ya fi ko ina kusa da sararin samaniya. Yanzu na san ka san wani ƙasa ne ya fi kusa da sararin samaniya. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.